Allahu akbar, assalamu alaikum. Jama'a, ga shahidi, ga shahidi wanda ya shahada. Shugaban ƙasa mai kishin al'umma, révolution, wanda muka ce muna so dan Allah da Annabi CNSP su taimake mu. Mu ga CNSP sun ɗauko wannan program. Su da kansu suka ce an kashe jarumi, an kashe ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin talakawa. Daga cikin manya-manyan ayyukan da Ibrahim Bare Mai Nasara ya zo ya yi, wannan shine ake ce ma Ibrahim Bare Mai Nasara General, wanda shine ya taka rawar gani, ya karya record a duk duniya, wanda ya cire ma ƙasar Libya takunkumi. Daga zuwa wannan lokaci ya fara karya record. Daga nan ya ɗauki jirgin sa ya je Cuba wajen Fidel Castro. Jama'a, wanda ya ɗauko program ta 'yan gwagwarmaya kuma 'yan kishin Afirka, shine wanda Muammar Gaddafi ya ɗaga hannun shi ya ce wannan in har Allah ya bar shi a Niger, to Niger sai ta zan kamar Libya. Allahu akbar. Allah ya karɓi rayuwar shi. Muna addu'a Allah sa ya gidan aljanna, Allah ya sa ya cikin gidan aljanna. Wannan shahidi ne jama'a. Daga cikin babban rishin da muka yi, wanda muke cewa CNSP inda yau za su ɗauko program da takardun da abin da ya so ya yi, program na Bare Mai Nasara, daga rannan wallahi za mu shahe Burkina Faso wajen aiki, za mu shahe Burkina Faso wajen samun goyon baya, za mu shahe Ibrahim Traore wajen samun tarihi da kafa tarihin CNSP da za ta kafawa. CNSP in ta ɗauko program, wannan bawan Allah mutum ne wanda na farko wajen haɗa kawunan al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya ya taka rawar gani. Shine a lokacin sa ya zo ya kawo ƙarshen ta'addanci ko ƙarshen mutane wanda suke tada ƙayar baya, wanda ake ce ma rebelle. Ya kirawo Siri Sabula, ya kirawo duka 'yan ƙasa, ya ce musu: mene amfanin tashin hankali? Mene amfanin yaƙi? Don me za mu dinga kashe kanmu? Ku zo mu gina ƙasar mu, mu ciyar da ƙasa gaba. Siri Sabula suka ce wallahi wannan da gaske yake. Suka aje makamai, suka ba da goyon baya, suka ce mun yarda a gina ƙasa. Ana nan ya zo ya kirawo masu kuɗi, ya ce 'yan kasuwa, ku ne ƙashin bayan al'umma, muna son ku sa dukiyarku, ku sa hannun jarinku a game da gina ƙasa da gina al'umma. Ku ba mu ramce mu taimaki ƙasa, mu gina kamfaninnika. Ku kuma in ƙasa an tono arzikin ƙasa, dole wannan arziki a maida muku shi. Ku za a ba kwangila, ku za a yi da ku don ƙasa ta ci gaba. Ya je university ya kira matasa, ya ce jama'a, kuna zanna, matasa ku ne ƙashin bayan al'umma. Me yasa matasa ku ne ƙashin bayan al'umma? Dole ne ilimin ku don ku taho ku ilimantu, in ku ilimantu ku zo ku amfani al'umma. A ya je zamna da HDN, ya kira wasu, ya ce jama'a HDN, ku zo mu ba da haɗin kai, ku yi karatu don kishin ƙasa, don kishin al'umma. Yana ɗaya daga cikin mutum na farko da ya ɗaga hannun Bazoum Muhammad, ya ce ka zo mu gina ƙasa. Ya ma Bazoum minister, ya ce Bazoum, ku zo mu gina ƙasa don mu ciyar da ƙasar mu gaba, mu raba Nijar da yunwa da talauci. Wannan shine mutum na farko wanda ya fara yin magana akan magana uranium in Niger. Ya ce sai mun ƙwace uranium mu, sai mun raba horon shi da uranium, sai Niger an rabu da yunwa da talauci. Jama'a, a ƙarshen magana shi inda ya jawo mutuwa, ya ce bai tsoron ya mutu, bai tsoron a kashe shi, sai ya ce yana son kuɗin sefa, sai ya buga ma Niger kuɗi. Wannan shine mutum na farko a Niger wanda ya fara ɗaukar decision, ya ce zai gina ma Niger, zai buga kuɗi, ya raba Nijar da cin kuɗin sefa. Ya ce Faransa za mu rabu da mulkin mallaka. Tun daga lokacin nan jama'a, aka samu wasu mutane 'yan siyasa da sojoji wanda suka ci amanan mu. Wa'annan mutane ba za mu mance da su ba, sun kafa tarihi wajen cin amana a Nijar. Su ne wa'annan wanda suka kashe Bare Mai Nasara. Wannan shine Bare Mai Nasara, mutumin da ya zo don al'umma, ya zo don talakawa, ya zo don ƙasa. Ya yi magana uranium in Niger, dole ne talaka sai ya ci amfanin shi. Ya yi magana kuɗin sefa, dole ne Niger sai an daina cin kuɗin sefa, an buga kuɗi na ƙasa. Shine wanda Muammar Gaddafi ya ce ya samu ɗan uwa a Afirka. Abacha ya ce jama'a, mun samu ɗan uwa. Suka haɗa ƙungiya su uku, suka ce ma Turawan yamma da Amerika da Faransa, wallahi sai Afirka ta haita daga cikin mulkin mallaka. Daga lokacin nan aka kawo gadar zare jama'a, aka bi su ɗaya bayan ɗaya ana kashewa. Shine wanda aka sa 'yan Niger da Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan Niger, 'yan siyasa da sojoji, tawagar Dauda Malam Wanke, suka zo suka kashe wannan bawan Allah, suka muma asara. Yau in sai na ta ɗauko program in wanga bawan Allah, ta ce ta zo ta yi aikin da Bara bai yi ba, wallahi wallahi 'yan Nijar rankata kaf da masu kuɗinmu da 'yan boko da 'yan siyasa sai sun zo sun ce CNSP yanzu ne suka zo taimakon al'umma, CNSP yanzu ne suka zo su taimaki talakawa. Kuma lokacin nan ne za ku ga duniya duka za ta jinjina mu CNSP, ta ce lalle CNSP ta ɗauko manufa. Ko a ɗauko program ta Baba Tanja, ko a ɗauko program ta Bara Mai Nasara, mu dai abin da muke kira kenan, wa'annan su ne wa'anda muke tunani sun zo dan al'umma, sun zo dan ƙasa. Tun da CNSP da kansu sun yaba da yabansu, sun yaba, sun ce.
Maza ne, dan Allah a bi su, dan Allah a ɗauko program ɗinsu dan a ciyar da ƙasar Nijar gaba. Ubangiji Allah ka ji kan wa'annan bayi naka, Allah ka gafarta musu da rahama, Allah ka sa aljanna ce makomarsu.